Ka sani, duniya ba tana girmama mai kuɗi ba ne kawai, ba tana girmama mai kyau ba ne kawai. Duniya tana girmama wanda ya san darajar kansa, ya san kansa, ya kuma san yadda zai mu'amala da mutane. Idan kana so a girmama ka, to ka fara girmama kanka. Ga hanyoyin da za ka bi don samun girmamawa. Saurara. Assalamu alaikum. Ko yau ma ɗan uwanku Sefa SYS ne yake magana. A yau zan yi magana akan wani abu da yake da muhimmanci a rayuwar kowa da kowa, ma'ana girmamawa. Girmamawa wani abu ne da kowa yake nema, domin shi ne yake sa a sami daraja a zuciyar mutane, a gida, a kasuwanci, a makaranta ko a wajen aiki. Amma tambaya a nan ita ce, ta yaya za ka samu wannan girmamawa daga kowa, daga ko'ina ka shiga? Ka fara da girmama kanka. Idan baka girmama kanka ba, babu wanda zai iya girmama ka. Ka kula da yadda kake magana, yadda kake saka kaya, yadda kake gudanar da rayuwarka. Mutum yana iya gane wanda yake daraja kansa da wanda bai damu ba. Ka girmama mutane. Sirrin samun girmamawa shine ka riƙa girmama mutane, ko da kuwa mutane sun kasance ƙanana ne a wajenka. Mutane suna jin daɗin wanda yake ba su muhimmanci. Idan ka kalli kowa da darajarsa, to kai ma za a kalle ka da darajarka. Ka yi gaskiya da riƙon amana. Mutane suna girmama wanda ya yi gaskiya. Idan kalmarka gaskiya ce, idan amana ba ta yanke a hannunka ba, wallahi ko baka da kuɗi, mutane za su mutunta ka. Ka riƙa yin halayen kirki, sallama, murmushi da kyakkyawan hali suna ɗaga mutum fiye da dukiya. Mutum mai kyakkyawan hali zai samu girmamawa a ko'ina saboda mutane suna jin daɗin zama da shi. Ka san iyakarka. Kada ka shiga inda baka da hurumi. Mutum idan ya san inda zai tsaya, idan ya san lokacin da zai yi magana da lokacin da zai yi shiru, to zai zama abin girmamawa a wajen mutane. Ka zama mai taimako. A lokacin da ka riƙa taimakawa mutane ba tare da neman wani abu a wajensu ba, suna girmama ka. Ka zama mutum mai amfani a cikin al'umma, domin hakan ne ke ɗaga mutum sama da dukiya. Daga ƙarshe, ka tuna, girmamawa ba a sayanta da kuɗi. Za ka gina ta ne da hankalinka, gaskiyarka da yadda kake mu'amala da mutane. Ka fara girmama kanka, ka girmama mutane, sannan girmamawa daga ko'ina za ta biyo ka. Idan kana son a girmama ka daga ko'ina, ka fara yau, daga yadda kake kallon kanka da yadda kake kallon mutane. Riƙe wannan, sai mun sake haɗuwa. Na barka lafiya.